Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata kuma sun cancanta zuwa ga Allah sarki makadaici, gagara misali, mai ikon yi da hanawa, wanda a cikin fallansa da ramansa da ganin damansa ya kaddara mu muka shaidi wannan juma'a ta biyu a cikin wannan wata mai girma mai albarka, wata na Zulqa'ada ko Zulqa'ida, wanda yau muna kwana na 11 a cikin wannan wata na Zulqa'ada. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1446, wanda ta yi daidai ko da dace da miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yau shekara 2025, a cikin watan nan na biyar, yau muna cikin kwana na 9. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, sarki mai iko makadaici, yanda ya sa muka ga wannan, muka shaidi wannan wata na Zulqa'ida da bismillah, Allah ya sa muka ƙarshen shi da alhamdulillah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, a daidai wannan lokaci mahajjatanmu sun fara tashi zuwa aikin hajji. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya shiga gabansu a cikin al'amuransu baki ɗaya duka, ya kiyaye su da abin za su yi su lalata aikin hajjinsu, ya katarsar da su da abin za su yi komin kankancinsu, komin kankancin shi, wanda zai gyara musu lamarin hajjinsu, su yi lafiya, su kare lafiya, su dawo gida lafiya, zo su tarar da sauran jama'a da iyali duka lafiya. Mu kuma Allah ciyar da mu baki ɗaya domin alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayanda Allah ba su iko suka je suka ziyarci wannan gida da Raudatu Sharif inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kwance, to Allah ya kare ciyar da mu baki ɗaya. Wayanda Allah bai ba su iko ba, daidai wannan matsayi muna roƙo Allah, mun san Allah kana jin mu. Kowa na gurin kami ya bar duniya Allah ya ciyar da shi zai shaidi wannan wuri, ya gani da ido shi alkiblan mu baki ɗaya. To Allah ba kowa iko, Allah ciyar da kowa, Allah ciyar da kowa. Duk wanda ya sa niyya, ba shakka Allah zai ba shi ikon yi insha Allah. To Allah iya mana, amma mu sani ba dole ba ne. Amma matukan Allah ya baka muwayen, kana da arzikin, to baka ya zo dole akan ka. Gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Allah ya sa mu dace. Muna gode wa Allah subhanahu wataala, ubangijin talikai, majibincin bayinsa na ƙwarai. Babu zalunci face akan wayanda suke azzalumai. Allah kiyama da zalunci. Tsira da amincin Allah su tabbata kan shugaban manzannai da imamin masu tsoron Allah baki ɗaya. Hujja ne na Allah akan mutane baki ɗaya, shine shugabanmu mai girma, abin girmamawa, annabinmu Annabi Muhammadu. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo a bayansa da kyawawan aiki har zuwa ranar tashin kiyama. Mu ma Allah ya samu a cikinsu. Amin summa amin. Bayan basmala da salsala, ya ku jama'a masu albarka, lalle ina muku wasiya kamar da nke makaina wasiya da mu ji tsoron Allah, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai girma: ya ku wanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, kada ku yi sake ku bar duniya face kuna musulmai. Hutubarmu na yau mun dora tubalinsa akan samun shiriya, ko mu ce shiriya zuwa ga tafarki madaidaiciya. Bi ma'ana, ya za mu yi mu samu shiriya na Ubangiji, ko alamomi da ke gwada wani yana kan shiriya, ko sabubba da ke gwada wani, ko sabubba da ke sa wani ya samu shiriya na Ubangiji, shine abin da za mu yi magana kan shi yau. Allah ya sa mu faɗi katari. Yawwa masu girma, lalle mu sani kan cewa ita shiriya zuwa ga, ko samun shiriya zuwa ga tafarki madaidaiciya, tana daga mafi girman ni'ima wannan da Allah subhanahu wata'ala yake yi ma bayinsa. Domin cewa Allah subhanahu wata'ala ya sha makance ni'imansa na shiriya akan dubban bayinsa, akan dubbai daga cikin halittunsa, imma aljannu ko mutane. Allah bai katarsar da wa'annan da ya batar ba ga samun shiriyarsa ba, sannan kuma bai shiryar da su hanyoyi na samun shiriya ba, sannan bai kusantar da su hanyoyi da za su bi su samu shiriyan ba. Mu sani kan cewa ita samun shiriya tana da asbab, bi ma'ana sabubba da alamomi da dalilai wanda ke tabbatarwa so da yawa kan cewa wannan yana kan shirya. Daga cikin wayannan alamomin da za mu yi magana kai yau, a cikin hadisi Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin hadisi kudisi, yana cewa: ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, ya ce dukkan ku batattu ne, illa man hadaitahu, face wanda ni Allah na shiryar da shi. Saboda haka fastahduni ahdikum, ku nemi shirya na, zan shiryar da ku. Allah shirye mu baki ɗaya. Yana daga mafi girman sababi ko asbab na samun shirya shine a samu bawa yana mai yawan kulawa da karanta littafin Allah subhanahu wata'ala, shine Alkur'ani. Yana yawan karanta shi tilawatan wasima'an, kuma yana yawan sauraron karatun Alkur'ani, wa tadabburan, kuma yana yawan tadabburi a cikin karatun ko a cikin manonin Alkur'ani idan yana karantawa, wa amalan bi akamihi, kuma a same shi yana aiki da hukunce-hukuncen da Alkur'ani ta ajiye. Allah baya son karya ko wailul lil mukazzibin, Allah ba sanin azaba ko boni ta tabbata ga makaryata. To matukan kana karatun Alkur'ani, kana karanta wannan aya dare da safe, don Allah kai ƙoƙari sai ka kiyaye wannan, kana lura da manoninta da hukunce-hukuncenta, kana aiki da shi, ba shakka alama kenan na samun shirya na Ubangiji. Wa adabuhu, sannan kuma da ladubba na Alkur'ani, abin da Qur'ani ta yi umarni a aikata, kana aikata gwargwadon iyawanka. Abinda Qur'ani ta yi muna kashedi mu nisance shi, kana ƙoƙarin nisanta gwargwadon iyawanka. Wannan shine ake ce ma tsoron Allah, domin an ce muna tsoron Allah ma'anan shi imtithalil awamiri wajtinabin nawahi, shine kamanta umarni na Ubangiji, sannan nisanta abin da subhanahu wata'ala ya hana mu da yinsa. Yana daga cikin wayannan asbab na alamar samun shiriya na Ubangiji subhanahu wata'ala shine Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba a cikin ayin Qur'ani yana ce mana, domin Allah ya zargi wasu mutane a cikin Alkur'ani, yana cewa: afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Shin ba ku tadabburi a cikin Alkur'ani, ba ku lura a cikin manonin Alkur'ani da hukunce-hukunce Alkur'ani? Kai, ko dai akwai wani kulli ne akan mai zukatansu? Wannan aya tana cikin Suratul Muhammad, aya na 24. Fa hadha alqur'ana min azami asbab alhidayah. Kamar yadda muka fari, ita wannan Alqur'ani muke karantawa tana daga cikin mafi girman asbab na samun shiriya. Idan ka ga mutum yana yawan kulawa da karatun Alkur'ani, to alama ne na samun shiriya na Ubangiji. Ba shakka yana kan alamu na samun shiriya kan Ubangiji, in dai me ya tabbata kan karatun Alkur'ani, yana lura, yana tadabburi, yana yawan sauraron Alkur'ani, kuma yana yawan bibiyar hukunce-hukunce na Alkur'ani da manoninsa. Ba shakka in ka ga irin wannan mutum, ka tabbata kan cewa yana da alamu na samun shiriya na Ubangiji. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Haka nan Allah ya fada a cikin littafinsa mai girma a cikin Suratul Isra aya na 9, yana cewa lalle wannan Alkur'ani tana shirya suwa ne zuwa ga hanya wanda take mafi daidai. Matuka an samu mutum yana karanta Alkur'ani ko yana yawan karatun Alkur'ani, ba shakka Kur'ani za ta shiryar da shi zuwa ga hanya mafi daidai.
Allah ya sa mu zama masu riko da karatun Alkur'ani. Wa hadha alqur'ana min a'zami asbab ash-shifa war rahma. Ita wannan Alkur'an da muke magana kanta, wanta ita ce mafi girman farkon abin da idan an ga mutum yana kulawa da karatun Alkur'ani ko yana riko da ita, to ba shakka yana daga cikin alamu na samun shiriya na Ubangiji. Shi ne malam ke ce muna har wa yau yana daga cikin asbab na samun shiriya na Ubangiji idan mutum na kula da yawan karatun Alkur'ani, ba shakka, domin Allah ya ce Kur'anin nan mun saukar da shi waraka ne a gare mu, sannan kuma rahama ne. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma har wa yau a cikin suratul Isra aya na 82 na cewa, yana cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa khasara. Yace kuma mun sassaukar, bi ma'ana mun saukar daga wannan Alkur'ani abin da yake waraka ne. Idan mutum ya samu kanshi a cikin rashin lahiya, in yana yawan karanta Alkur'ani ko ana rubuta mai wannan Alkur'ani, kamar misali ayatu shifa, ana rubuta mai yana sha, to in dai ba ciwo ne na ajali ba, ba shakka Allah zai warkar da shi. Da kula da karatu Alkur'ani ko a rubuta maka Kur'anin nan ka sha, to ba shakka insha Allah in dai ba ciwo ne na ajali ba, za ka samu sassauci daga abin da ke damunka, kowane irin damuwa ne, domin Allah ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kuma ita wannan Alkur'ani ita menene? Rahama ne, jin kai ne ga muminai. Duk wanda za ka same shi yana mai riko da karatu Alkur'ani da lura da ma'anonin Alkur'ani, tabbat da tadabburi a cikin karatu Alkur'ani, ka same shi mai yawan jin kai ne tsakanin shi da yanwansa. Ka same shi mai sanyin hali ne tsakanin shi da yanwansa, in dai lalle yana riko da wannan Alkur'ani da wannan sabubba alamomi da muka faɗi, yana aiki da shi. Malam shi ya ci gaba yana ce muna duk wanda bai samu shirya da Alkur'ani ba, to babu shirya gare shi, ba zai samu shiryan wani ko ba. Haka nan duk wanda bai samu waraka da karatu Alkur'ani ko a rubuta mai Kur'anin ya sha ba, to a'a, to ai babu wani samun waraka gare shi. Ka warke ciwo ya fita sam, babu. Saboda shi Kur'ani ita ce littafinmu, ita ce garkuwanmu, ita ce maganinmu, ita ce kominmu. Ba mu da wani littafi da ta kai Alkur'ani, balle ma tafi Alkur'ani. Wa min asbabil hidaya, har wa yana daga cikin sabubba, bi ma'ana asbab na samun shiriya na Ubangiji subhanahu wata'ala, ta'azimu sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine girmama sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake zababbe ne a cikin zababbu. Me ake nufi a nan? Shine mutum ya zamo yana kwaikwayo da tabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwal, abin da manzon Allah ya fada ya umarni a yi, kana ƙoƙari kana riko da shi. Abinda ka ji an ce Annabi ya hana, kana ƙoƙarin ka hana kanka da shi wannan abin. Mutum yana kwaikwayo da mai halayen nan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wal i'tida bi hadihi, wal istinar bi nurihi, wat takhalluq bi akhlaqihi, da me tadantuwa ko tabi'antuwa da tabi'un nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yana daga cikin tabi'a Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mai yawan hankuri ne manzo Allah, mai yawan tausayi ne manzo Allah, mai yawan taimako ne manzo Allah, mai yawan ajiye kansa kasa ne, bi ma'ana mai kaskantar da kai ne, bancin abin da Allah ya mai duka. Duk irin girman da Allah ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ma wani irin shi ba, amma manzo Allah ka same shi, shehu muna ce muna ka samu manzo Allah wani rana ya tashi har takalmi ma bai sawa, gashi da alfadari, gashi da duk wani dabba zai ya au ya je unguwa da shi. Ya tashi wani rana ko takalmi ma bai sawa, haka yake tafiya je unguwa da shi. Kai ba sanin girman da Allah ya mai, yana tafiya girgije na bin shi ne. Anna sara sa'iratan ko taki harra wa tisa lil hajirami, in ji Malam Imam Busiri.
Duk inda manzo Allah ke tafiya, girgije na bin sa ne, amma manzo Allah ya tashi wani rana, yuwallifu marratan wa ma haba mulkan kattu fashanu arfau. In ya tashi wani rana, himaran wa hina rajilan ya takallu. In ya tashi haka yake tafiya kasa. Kazalika fil malbusi wat tibu fa'ihun yujalisu aqwaman wal aswatu turfau. Kaga yana zai ta da jama'a sahabbansa, shiga ana ta da murya, ana magana, ana kowa na magana. Duk irin girman da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai yawan ajiye kanshi kasa ne. Manzon Allah mai yawan shawara ne da almajiransa, bi ma'ana sahabbansa. Manzon Allah duk irin neman da Allah mai sallallahu alaihi wasallam baya ganin kanshi, bai rena mutum, bai walakantar da mutum. Ko yaro ya kira shi yana zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa akramahul maula ajalla karamatan wa khassasahu lil khalaiqi yanfa'u sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu wannan daga cikin tabi'unsa kenan, domin yana daga cikin alama na samun shiriya na bawa shi ne zama mai riko kuma da kwaikwayo da irin kyawawan tabi'un nan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ce tabi'un annabin nan wai sunansu azimun. Allah subhanahu wataala sunan shi al-azim. Yana cikin sunan yake Allah akwai azimu, amma sai Allah siffanta tabi'a annabi da azimun, yana ce mai wa innaka la'ala khuluqin azimun. Yace kai annabi kana kan wani ta'ada ko tabi'a mai girma, kuma ka sani azimun inda layi azimun. Kamar misali kaji mai kuɗi ya ce wani mai kuɗi, kai da to mai kuɗi ne. Allah shine mai girma, shi ya ce tabi'u annabi ma masu girma ne. Saboda haka yan wana masu girma, ina daga cikin samun alama na samun shiriya na bawa, ka zama mai kwaikwayo da tabi'un na irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ya faru tsakanin kai da waƙa ga ce maka don Allah ka yi haƙuri saboda Allah da manzo Allah, ka ce sab kai ba ka yadda don kai rasuwa, kai ba za ka yadda ba. Tun da dai aikin alkhairi za ka yi, ka yi kafarar rasuwar naka kuma ka yi aikin alherin nan. La yu'akhizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima aqadtumul aymana. Sai ce me? Fa kaffaratuhu it'amu asharati masaqina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, har zuwa ƙarshen aya. Don shi yan masu girma, hutuban mu tana da tsawo ƙwarai da gaske, wanda yake a cikin wannan hutuba na farko, na biyun ba za mu yi mu kare ba, za mu dora ta zuwa wani lokacin Allah yadda. In Allah ya kai mu sabon sati insha za mu dora daga inda muka ajiye. Allah taimake mu, Allah sa mu iya mu zo masu kwaikwayo ne da sunna, bi ma'ana da zatuttuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya umarni ya ce a yi, da kyawun tabi'unsa, da abin da Allah subhanahu wataala yake son mu yi ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu a cikin, Allah sanya mu a cikin shiryayyu masu shiryasuwa domin alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadha billahi tawfiq wa ila waqtin akhar yaf'alu Allah ma yasha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'dana a'daka ad-din وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال وفقنا لنية الخير في الجميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا سلم ديننا ولا تسلب وقت النزي إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا واكشف عنا من البلاء واكشف عنا من الوباء واكشف عنا من الطاعون ما لا يكشف غيرك. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدنا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدنا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات، واغفر لوالدينا ولوالدي والدينا ولأساتذتنا ولأساتذة أساتذتنا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأصدقائنا ولأحبائنا ولكل من له حق علينا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر الأمة المسلمين. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام الله على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.